Majalisar Mulkin Sojoji a Sudan ta zargi 'yan adawa da mutuwar mutane akalla guda bakwai a lokacin zanga-zangar da aka gudanar a ranar Lahadi. Ta yi iƙirarin cewa jami'an tsaro ba su ɗauki mataki akan masu zanga-zanga ba, yayin da dubun dubatar mutane suka gudanar da jerin gwano a garuruwa a faɗin ƙasar, inda suke buƙatar mulkin farar hula. BBC ta gana da mutane da dama da suka shiga cikin zanga-zangar a 'yan makonnin nan. Ga Ahmed Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Jama'a na ci gaba da zanga-zanga duk kuwa da fargabar da suke. Gurinsu na kafa gwamnatin farar hula ya sha gaban tsoron da suke na rasa rayukansu. Muhammad mai shekaru 23 ya rasa babban abokinsa ran 3 ga watan Yunin da ya wuce.
Ko dai mu mutu ko kuma mu yi nasara, ba za mu bar Mahmud ya yi mutuwar banza ba. Idan da ɗayanmu ne aka kashe, to da Mahmud ne zai zama kan gaba wajen ci gaba da zanga-zangar.
Rahotanni sun ce an gano gawawwaki uku jina-jina a birnin Omdurman na kusa da Khartoum. Masu zanga-zanga sun sake taruwa a biranen biyu. Birnin Khartoum ya sake idan aka kwatanta da watanni biyun da suka wuce. Akwai ɗimbin dakarun musamman na RSF.
Assalamu alaikum.
Iyalai na ci gaba da zaman makoki a faɗin birnin Khartoum. An kashe ɗan Ummu Abdul mai shekara 26. Duk da rashin da ta yi, ta sha alwashin ci gaba da zanga-zangar.
Zan koma zanga-zanga, me zai hana ni? Da zarar na ƙare karɓar gaisuwa, zan shiga duk wata zanga-zanga da aka shirya. Ko dai mu ma a kashe mu ko kuma mu samu mulkin dimokuraɗiyya.
A halin da ake ciki, sojoji na ƙara neman goyon baya. Wannan Janar Muhammad Hamdan Dagalo kenan. Ana zargin mutanensa da ake kira Janjaweed da yin diran mikiya kan masu zanga-zanga ran 3 ga watan Yuni.
Don me 'yan adawa ke son gwamnatin wucin gadin tsawon shekaru 4? Hakan na nufin kuna son ku kafu, ku warware abubuwan da aka cimmawa, ku yi sauye-sauye, ku yi babakere kamar yadda Bashir ya yi tsawon shekaru 30? Kuna shirin yin kane-kane? Ban yarda da haka ba.
Ana zanga-zangar a kowace rana, har yanzu ba a kammala juyin juya halin ba. Matasa maza da mata da ke zanga-zangar sun kwanda sanin cewa za su iya rasa rayukansu a ƙoƙarin kawar da sojojin.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Hong Kong sun sake karɓe ikon majalisar dokoki bayan da masu zanga-zanga suka kutsa kai ta ƙarfi sannan suka mamaye ginin majalisar tsawon sa'o'i da dama. Jami'an tsaro sun harba hayaki mai sa hawaye yayin da suka shiga cikin majalisar. Rikicin ya biyo bayan makonnin da aka kwashe ana zanga-zangar nuna adawa da shirin nan da zai ba da damar ta sakiyar mutane zuwa China. Iran ta saba yawan makamashin uranium ɗin da aka iyakance mata ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliyar shekarar 2015 tare da manyan ƙasashen duniya. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Javad Zarif ya ce adadin yanzu ya wuce kilogiram wato 300. Matakin na Tehran dai bijirewa ne ga wani gargaɗi da ƙasashen Turai da suka sa hannu a yarjejeniyar suka yi mata. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed kuwa ya ce wasu daga cikin sojojinsa waɗanda ke da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a baya-bayan nan sun kuma taɓa yin maci zuwa ofishinsa a watan Oktobar bara domin yin zanga-zanga game da kuɗaɗensu. Ya ce kuma duk wani yunkuri na ƙwace mulki ta hanyar bindiga zai mai da ƙasar Ethiopia baya da shekaru 100. To Najeriya dai na fuskantar jarabtar garkuwa da mutane. Dubban 'yan Najeriya sun samu kansu cikin wannan tarko inda ake biyan miliyoyin daloli a matsayin kuɗin fansa. Amma wani sashen jami'an tsaro na ɓangaren leƙen asiri da wani mutum yake jagoranta na yaƙi da masu satar mutanen. To shin wannan sace wato sashe kaɗai zai iya kawo ƙarshen garkuwa da mutane a Najeriya ɗin kuwa? An baiwa wakilin BBC Kunle Falayi dama ta musamman ta shiga sashen. Ga kuma Usman Minjibir da fassarar rahotonsa.
Najeriya na cikin wata annobar satar mutane. Dubban 'yan Najeriya ne dai matsalar ta shafa, sannan kuma ana biyan miliyoyin daloli a matsayin kuɗin fansa.
Shekaru 10 da suka wuce ma'aikatan mai ake hara, to amma yanzu lamarin zai iya shafar kowa. An yi garkuwa da Paul da Spencer yayin da suke tafiya a wata babbar hanya cikin mota.
And we came out of the car and they asked us
Mun fito daga cikin mota, sai ya tambaye mu mu kwanta a ƙasa. A lokacin na ɗauka kwanana ya ƙare, saboda ban taɓa ganin bindiga kurkusa da fuskata kamar hakan nan ba.
An dai yi wa mutanen duka tare da gana musu azaba.
A daren farko sun ce suna da wurin ibadar da in suna son kashe mutum za su kai shi su kashe.
An sake su ne dai bayan da aka biya kuɗin fansa masu yawa. A halin yanzu fatan su na abi masa haƙƙin su ya rataya ne akan matakan sashen yaƙi da miyagun laifuka na 'yan sanda ta IRT, wadda aka kafa domin yaƙi da satar mutane da fashi da makami. Ta hanyar amfani da bayanan sirri da tsohon tsarin aikin bincike, sashen ya gano wasu masu satar mutane da suka yi ƙaurin suna a Najeriya. Mukaddashin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, wanda ake kira zakakurin ɗan sandan Najeriya, shi ke jagorantar sashen.
Yana da muhimmanci matuƙa a aike da saƙo ga masu aikata laifi cewa Kyari da mutanensa za su bi ka a duk inda kake, ba za su taɓa mantawa ba.
Ɗaya daga cikin manyan nasarorin sashen na IRT shine na kama waɗanda ake zargi 'yan ƙungiyar Boko Haram ne, waɗanda wasunsu ake zargi da satar 'yan matan makarantar nan 276 a garin Chibok a 2014. To amma an nuna damuwa game da matakansu. Ƙungiyar neman sauyi a aikin 'yan sanda a Najeriya ta ce sun karɓi koke-koke game da cin zarafin da 'yan sandan sashen na IRT ke yi.
To amma 'yan Najeriya da yawa ba su sani ba, ko kuma koda sun sani a shirye suke su kau da kai daga azarbaɓin, wato irin yadda 'yan sandan na IRT ke musguna wa waɗanda ake zargi da laifi yayin da suke a hannunsu, abinda a gare mu wani batu ne na babbar damuwa.
Dan na IRT ya ce yana duba dukkan koke-koken, sannan ana ɗaukar matakan ladabtarwa idan sun wajaba. Barazanar satar mutane a halin yanzu ta zamanto wani ɓangaren rayuwa ga galibin 'yan Najeriya. Za a iya kwashe shekaru da yawa kafin a magance batun, wanda ya mayar da wasu matasa miyagun masu satar jama'a. To amma a halin yanzu abin da 'yan Najeriya ke matuƙar buƙata shine wata rundunar 'yan sanda da za ta iya maido da bin doka da oda a ƙasar.